Wasu manya-manyan generals na sojojin Iran sun faɗi wani abin da ya ba wa duniya mamaki, sannan kuma sun faɗi abin da ba a faɗe shi a kafofin sada zumunta ba. Kamar yadda kuka sani, a yaƙin Iran da Amerika an daɗe ana zargin cewa manyan kafofin sada zumunta kamar su BBC da ma sauran kafofin sada zumunta na Turawa da kuma kafofin yaɗa labarai gabaki ɗaya suna ɓoye abin da ke faruwa. A kwanakin nan an jera kwana 15 ana yaƙi, kwana 17 ana yaƙi tsakanin Amerika da Iran, sannan kuma yaƙin ta sama ne kawai yake faruwa, yayin da Amerika take ci gaba da lugudan wuta da jiragen yaƙin ta mafi ƙololuwa, a inda Iran take amfani da makamanta mafi ƙololuwa masu linzami wajen tarwatsa sansanonin Amerika a Gabas Tsakiya. Sai dai fa an ɓoye abin da ya faru, inda yanzu da aka tsagaita wuta wasu manyan generals na sojoji suka fito suka faɗi abin da ya faru a kwana 17. Generals ɗin dai sun ce a kwana 17 ɗin da aka yi sun canza ma Amerika tunani ta hanyar tarwatsa manya-manyan gun da take ajiye makamai tare da tarwatsa jiragenta da suke ajiye a sansanin sojojinta da suke Gabas ta Tsakiya, wanda kuma yake nuna da cewa Iran har yanzu fa tana da ƙarfin da za ta iya kare kanta, sannan kuma a lokaci guda ta ƙaddamar da munanan hare-hare domin ramukon gayya. A gefe guda ya ce Donald Trump yana tunanin cewa zai ƙwace iko da Strait of Hormuz ko kuma zai sa Iran ta durƙusa da gwiwoyinta bayan sun tarwatsa guraren da Iran take amfani da su wajen launching, wajen harba launchers, wato wajen harba makamai masu linzami. Sai dai fa bayan Iran an tarwatsa mata wannan wajeje ɗin, a lokacin take fara amfani da sababbin guraren da da ba a ma san da su ba. Sannan kuma ya ƙara da cewa guraren da Iran take control ɗin shi har abada ita za ta ci gaba da lura da shi a mashigar Hormuz. Sannan kuma ko da jirgin yaƙin Amerika ne ya zo wucewa ta gun da Iran ba ta yarda ya bi ba, nan take fa Iran za ta tarwatsa shi. Sannan kuma nan take za ta kawo abin da sai an yi dana sanin bin wajen. Idan ba ku manta ba dai, akwai magana kwalli biyu a abin da ya shafi mashigar Hormuz. Na farko shine ƙasar Iran tana control ɗin wannan waje, sannan ƙasar Oman ita ma tana da boda da wannan ruwa. Sai dai Iran ta ce ita da Oman ne za su control ɗin wannan waje, amma kuma dole duk jirgin da zai bi sai dai ya biyo ɓangaren da ƙasar Iran take, bai isa ya bi gaban Oman ba. Sannan kuma duk jirgin da ya bi gaban Oman, nan take Iran za ta tarwatsa wannan jirgin. A gefe guda, Iran sun ci gaba da tattaunawa da Oman akan yacce za a gudanar da hanya da kuma barin mutane su wuce. Sai dai fa Donald Trump ya fito ya yi kakkausar suka, inda yake cewa gaskiya fa Iran suna bashi mamaki saboda Iraniyawa suna da fuska biyu, duk da cewa mutane suna tunanin cewa ba fuska biyu bane, jarumta ne. Abinda Donald Trump ya ce shine, ya ce Iran sun nemi cewa ya sassauta kuma kar ya kai harin da ya shirya kaiwa, wanda Donald Trump ɗin an rawaito yana cewa ya shirya kai harin na ta'addancin sojoji, wato kamar yacce ya misalta da military terror, wanda ya ce tun bayan yaƙin duniya na biyu ba a ƙara kai harin ba. Ya ce harin da ya so ya kai kenan, amma Iran ta bashi haƙuri tare da ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe. Sai dai fa Iran ta fito ta ce ita bata ce ya kai ya fasa kai hari ba, amma dai za ta ci gaba da tattaunawa ba da shi ba da ƙasar Oman. A gefe guda, ƙasar Pakistan da take da boda da ƙasar Iran ta ce ta gayyaci ministan Iran domin ya je ƙasar domin a fara sake sabon tattaunawa tsakaninta da Amerika. Inda kuma tattaunawar za ta ci gaba da magana ne akan buɗe mashigar Hormuz da kuma dakatar da shirin nukiliyan Iran na har abada, wanda kuma ana ganin cewa Iran za ta iya amincewa ba za ta yi nukiliya ba, amma fa ba za ta taɓa amincewa da cewa ba za ta tace makamashi ba, domin makamashin a zamanin yanzu da shi ake amfani wajen bunƙasa tattalin arziki, musamman abin da ya shafi electricity, wato wutar lantarki, da kuma yin abin da ya shafi mai, ko kuma a ce kamar abin da yake sa jiragen ruwa na zamani su yi tafiya ko kuma ma jiragen sama, wanda kuma a yanzu tuni ƙasashen da suka ci gaba sun fara ƙirƙiran abin da ake cewa nuclear powered submarines da kuma nuclear powered warships da ma sauran abubuwan da ake amfani da uranium domin ƙarfafa su a madadin man fetur, gas da ma sauran abin da da ake amfani da su irin su charcoal.
Iran din ta ce fa har yanzu tana kan bakanta na cewa ba za ta bar wata ƙasa ta bi wani hanyar da ba ita ta designating ba, wato ba ita ta nuna ba. A taƙaice dai shine a Strait of Hormuz ɗin, Iran ta ce duk ƙasar da take so ta wuce a lokacin da aka buɗe mashigar, sai dai ta biyo gefen ƙasar da Iran take, domin Iran su tantance ta, sannan su tabbatar ba ta ɗauke da wani abun da bai dace ba, wanda kuma zai ƙara security, wato tsaro akan mashigar Hormuz, kamar yacce Iraniyawan suka faɗa. A gefe guda, ƙasar Ukraine ta ƙaddamar da wani mummunan hari da jirgi mara matuƙi, inda harin nan ya je ya faɗa a wani wajen da ake wanka, wato beach, gunda ake shaƙatawa da buɗan ido mata da maza, wanda kuma kusan mutane aƙalla mutum biyar zuwa sama sun mutu, yayin da kusan mutum 40 suka jikkata. Sai dai fa ita ma Rasha ta ƙaddamar da mummunan hari cikin Ukraine, yayin da wasu daga cikin mutane da civilians ne suka rasa rayukansu, inda tuni dai ƙasashen duniya suka fara sukar Rasha, sai dai kuma ba su yi magana akan harin da Ukraine ta yi ba yayin da ta kashe civilians masu yawon buɗe ido a wani beach, wanda kuma hakan yake nunar da cewa ƙasashen duniya suna zaɓen wanda za su yaba ko kuma wanda za su goyi baya, ba sa kushe duk wani abin da yake da alaƙa da laifin yaƙi, suna kushe na iya abokan gabansu ne, sannan kuma su yi shiru akan abokan hulɗarsu, wanda kuma hakan ya sha nunawa a yaƙin Isra'ila da Iran, Isra'ila da 'yan Lebanon wato Hezbollah, Isra'ila da mayaƙan Gaza wato Hamas, inda Isra'ila take kashe civilians wanda ba su ji ba ba su gani ba, amma manyan ƙasashe irin su America suke kau da kai su yi shiru, hasali ma suke ƙara mata makamai domin kai munanan hare-hare. Duk da cewa Hamas ta yadda cewa za ta ajiye makamanta, amma fa Isra'ila ta ci gaba da kai munanan hare-hare, sannan kuma a hare-haren nan tana kashe ƙananan yara, wanda ko a jiya an rawaito cewa ta kai harin da ya kashe wasu yara da mata, sannan kuma a ciki har da yaro ɗan shekara 4. A ƙasar Najeriya kuwa, Najeriya ta tura sojoji kusan kimanin mutum 100, wato mutum 80 da wani abu a cikin ƙungiyar ECOWAS, inda suka tafi domin su je su tabbatar da zaman lafiya a ƙasar wajen, inda kuma mutane suka dinga sukan ƙasar na cewa ana fama da matsalar tsaro, ya da a yi Najeriya ta ce za ta tura sojojinta wata ƙasa domin su tabbatar da tsaro? Sai dai kuma mutane da yawa ba su fahimci cewa ba Najeriya ita ce babbar ƙasa a ƙungiyar ECOWAS, sannan kuma ECOWAS tana nufin Economic Community of West African State ne, wanda kuma yana magana ne akan abin da ya shafi tattalin arziki. Duk wani tattalin arziki da kasuwancin da ake yi na Najeriya ya fi yawa, don haka dole ne Najeriya ta tura sojoji domin kare muradanta da kuma kare tattalin arzikinta da kuma kare kasuwancinta a yankin West Africa. Sannan kuma a gefe guda wasu fastoci, limaman fastoci sun ƙaddamar da wani babban taro yayin da suka je suka ziyarci fadan shugaban ƙasa, sannan kuma an rawaito cewa a gabansa sun faffaɗa mai maganganu marasa daɗi, inda suka ce mai ya ji tsoron Allah, ya tabbatar da ya bar ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya tabbatar da ya bari hukumar zaɓe ta yi aiki tsakani da Allah ba tare da ya shiga lamarin ba. Ta ce ba yaban shi ta zo yi ba, ta zo ne ta faɗa mai gaskiya, sannan kuma abin da yake faruwa a ƙasa ba abin da za a iya kautar da kai ba ne. Yau wancan ya mutu, gobe an kai hari, gobe an sace wancan. Sun faɗa ma shugaban cewa talakawa suna cikin mawuyacin hali, suna cikin ƙunci na rashin tsaro da kuma talauci, sannan kuma suna cikin yanayi na rashin tabbas da kuma rashin abin da ake ce mai hope. Har ila yau a gefen Gabas ta Tsakiya, wato Middle East, Iran sun ci gaba da kai munanan hare-hare a cikin Iraki, sannan kuma suna kai hare-haren ne ta ƙasa domin kashe mayaƙan Kurdish wanda ake ce musu mayaƙan Kurɗawa. To sai dai kuma fa akwai abin da ya shige wa mutane duhu akan meye dalilin da yasa Iran take kai waɗannan hare-hare. A farkon fara yaƙi har zuwa yanzu, Amerika ta ci gaba da amfani da mayaƙan Kurɗawa, sannan kuma tana ba su makamai, tana sake ƙarfafa su domin su shirya taimaka ma Amerika wajen kai hari cikin Iran, sannan kuma wajen ƙwato wasu daga cikin yankuna na Iran. Sannan kuma Isra'ila ta musu alkawarin cewa muddin aka yi nasara a yaƙin, za a kafa musu ƙasarsu mai zaman kanta mai suna kamar ƙasar Kurɗawa, wato Wanda ya zamanto cewa su ne manyan ƙabila a duniya da ba su da ƙasa, za a kafa musu ƙasarsu da zai shafi yankin Iran da kuma yankin Iraki, wanda kuma hakan ya sa suka amince da Amerika da Isra'ila, suka ci gaba da karɓar makamai daga wajensu. Sai dai tun bayan lokacin Iran da Amerika, Iran ta ci gaba da kai musu hari, tana tarwatsa su, tana kashe wasu daga cikinsu, wanda kuma a jiya Iran ta kai wani babban hari inda ta kashe mutum 14 daga cikin mayaƙan.